Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu al'amura waɗanda mutane da yawa suka yi mamakin faruwarsu a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma sauran ƙasashe. Kamar yadda za mu kawo muku labaran kai tsaye ne daga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma irin al'amuran da suke faruwa dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da wasu ƙasashen ƙetare. Inda za mu kawo muku labaran kai tsaye a yanzu haka. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai kai tsaye daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa a tsakanin sauran ƙasashe, musamman ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, a yanzu haka ka san cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar tana samun ci gaban da wasu ƙasashe da yawa suke alfahari da wannan ci gaban da ƙasar Jamhuriyar Nijar take samu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaban da mutane da yawa za su ringa kwatance da ƙasa. Inda a yanzu haka ka san cewa shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso suna ɗaya daga cikin waɗanda suka taimaka wa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar har ta kai matakin da take da shi a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan labaran ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba ne, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Shugabannin gidauniyar nan ta ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie a turance, na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga wajen jama'a 'yan ƙasa waɗanda suka amince su karɓa kiran hukumomin koli na ƙasar nan, waɗanda kamar yadda kuka riga kuka sani suka buƙaci 'yan Nijar kowa ya ba da gudunmuwarsa daidai abin da ya fi ƙarfi, ta yadda za a taimaka a tattara waɗansu kuɗaɗen da ka iya taimakawa domin gudanar da wasu ayyukan ginin ƙasar nan. Ko a ranar yau wasu 'yan ƙasan sun kasance a cibiyar gidauniyar, ga kuma ƙarin bayanin da suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun ba da gudunmuwar tasu.
Sunana Mada Abdullahi Ramatu Jibo. Mun zo bisa kan sunan Groupement Gwamni Saga. Mun gode ma Allah, mun gode ma Raki Jarmakwai, mun gode ma sojoji. Allah shi kama muna, Allah shi taimaka muna. Mun gode ƙwarai. Raki Jarmakwai muna ganin ta daina kamar mace, amma namiji ne. Mun gode musu. Allah dai ya kama.
Ni ce Rabi Adamu, Vice President in Kuran Group Alheri. Muna gaida su tani, Allah kama musu sojawa, Ubangiji Allah ya ba su sa'a, Allah kare su, muna musu barka. Mun zo mun kawo gakse na mu sojawa jika 5, Group Alheri. Allah ya kama musu, Allah ya taimaka musu, Ubangiji Allah kare su da karewar shi.
A ci gaba da ziyarce-ziyarcen da yake yi a cikin ma'aikatun da ke ƙarƙashin ikon ma'aikatarsa, ministan kasuwanci Asuman Saidu a ranar yau ya kasance a kamfanin shinkafa Riz du Niger. Lokacin da ya isa cibiyar kamfanin, minista Asuman Saidu tare da tawagar da ke rufe masa baya sun samu kyakkyawan tarbe daga shugaban kamfanin, Kwamandan Adamu Musa Illi, kewaye da makarabansa. Babban makasudin wannan ziyara ta minista Asuman Saidu dai ita ce ya je ya ga yadda al'amura ke gudana a wannan kamfani wanda gwamnatin ƙasar nan ta ɗora ma nauyin sarrafa shinkafa don taimakawa ga samar da wadatar abinci a cikin ƙasar nan. To hakan ya ba ministan damar yin ziyarce-ziyarce daga wannan wuri zuwa wancan, inda ya zagaya lungu-lungu ya duba ya ga irin yadda ake ayyukan na musamman sarrafa ita shinkafa da kuma tanadin da aka yi daki-daki da yadda za a taimaka don samar da shinkafar, watakila ma nan zuwa gaba a kai inda ba za a riƙa shigowa da shinkafa ba daga ƙasashen waje a cikin ƙasar nan. To ba shakka minista Asuman Saidu, dangance da abin da idonsa ya gane masa, ya nuna cewa ya gamsu matuƙa, kuma ya yaba ma shugabannin wannan kamfani na Riz du Niger dangance da irin ƙoƙarin da suke yi, dangance da irin niyyar da suka ɗauka ta hakikanin gaskiya biyan bukatun magabatan koli na ƙasar nan da suka ɗora su don ganin cewa an cimma gurin da aka sa gaba.
Après les années de l'indépendance, kusan société 70 da wani abu ne akwai Nijar da uku. Yau Riz du Niger kaɗai ce muke ganin akwai tsaye tana aiki matuƙa. Shi ma wannan me ya kawo haka? Sabili da ƙoƙarin da gwamnati yake nan ga kawo muna da kuma ma'aikata su ma sun kama ta kamar kayansu, don ko sun riƙe amana. In ni ɗauki misali daga le 26 juillet 2023 da aka yi juyin mulki, Riz du Niger ta sussuka ton 17,000 da kusan 700 na shinkafa shanshera. Shi ya ba mu ton 9,000 da ɗan ɗigo na shinkafa fara wadda aka sa ma aka saida ma talakawa. A 2024 mun sussuka ton 13,805 na shinkafa shanshera. Muka samu ton 8,000 na shinkafa fara wanda ake nan ga saida ma talakawa a mai rahusa. Don ko bancin wannan akwai dussa ta bisashe kusan ton 1,000 shi ma da wani abu muka samu muka sa ma makiyaya sabilin bisashe. Sai mu ce dai Riz du Niger yau tana tsaye tana aikinta yadda ya kamata, saboda gwamnati ya kawo taimakon shi. Akwai angare da ake ba manoma suna badawa shinkafa a kan bacin angare ɗin ton 3,500. Don ko vraiment sai mu ce mun gode ma minister da yawa ga zakkuwa, mun gode ma directeur general da yana tsaye ko da wani lokaci yana tahiya ya shiga nan ya shiga nan ya zo inda maya ya gaya musu kukan shi don a samu shinkafa ta isa talakawa, ba sai mun ɗauko shinkafa da ƙasar waje ba, shinkafa da ba mu san ko ma menene a cikinta ba. A lokacin waganan nan aka noma ta cikin ƙasarmu mun san ko menene, ko gishiri kasa da tanka kaɗan da mai sai ka ci ba matsala. Bari mun gode ma shugabanninmu duka, kuma muna tambayar su muna roƙon su su ƙara ƙarfin gwiwa, su ƙara kawo taimako, saboda ga mu zo mu ɗauko shinkafa da wata ƙasa mu kawo mutanen ba mu san abin da za su ci ba saboda kiwon lafiya.
Shi kan shi babban daraktan, Kwamandan Adamu Musa Illi, ya yi farin ciki matuƙa, sannan kuma ya lashe takobi ko kuma ya ɗau alwashin ci gaba da lunka kuzari domin biyan bukatun 'yan ƙasa baki ɗaya ta fuskar samar da abincin, musamman shinkafa. Gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, daga nasu ɓangare a ranar yau Laraba da safe ya jagoranci wani muhimmin taro da ya tattauna akan yadda za a jawo hankali kuma a wayar da kan jama'a akan muhimmancin da ke akwai na ƙarfafa haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa. Ga ƙarin bayanin da wakiliyar Musaratu Kelisi ta aiko mana daga can Tilaberi.
Ƙasar Niger ƙasa ce wadda ake ba da ƙoƙari bisa fannin kwanciyar hankali da tsaro kuma da danƙon zumunci. Domin wannan a yau sahiyar Laraba gwamnan jihar Tilaberi da shugabannin malumai Da shugabannin Kirista duka gaba ɗaya sun gamu a nan cikin ɗakin zauren gubernura domin a ba da amsa da tambaya bisa fannin tsaro da fannin kwanciyar hankali.
Kiran da gubernar ya mana, muka zo muka tattauna da shi, gaskiya abu ne wanda ya ba da shawa ƙwarai. Domin shawarwari ne waɗanda suke in mutane suka yi haƙuri suka yi aiki da su, kamar ma yadda mu muke zaman lahiya tun can da kenan, abin namu zai ƙara yin ƙarfi sosai. Kuma gaskiya shawarwarin da ya basuwa, na fata mu da aka kiran yadda muke shugabancin tahiyar addinin nan, ya zamana na baya gare mu duk sun ɗauki wannan shawarwari, don gaskiya wannan tahiyar ta aiki sosai. Kuma shawarwarin da ya ba mu da hirar da muka da zantatawa da muka yi, wallahi wannan abin sha'awa ne. Kuma muna fata Allahu subhanahu wata'ala ya ba mu dama mu zartar da shawarwarin da ya basuwa domin kama mu juna na muka yi.
Secrétaire général na gubernura da kuma na prefecture da na mairie duka gaba ɗayansu sun ɗauki magana tunda sun yaba sosai.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan al'amuran a yanzu haka suke tafiya a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka yi maganganu masu muhimmanci dangane da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ɗin a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da wannan haɗin kan da yake faruwa tsakanin waɗannan ƙasashen, domin mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa wannan haɗin kan zai kawo yanzu ba. Sai dai mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna yabawa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ta wasu gurare da dama, wanda kuma suna jin haushinsa dangane da wasu al'amura dangane da rashin tsaron da ake fama da shi a arewa. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya kawo mafita. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso da ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, me za ka iya cewa dangane da haka? Kuma wane fata za ka yi wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin waɗannan al'amuran da yake gudanarwa a halin yanzu? Sai mun ji daga gare ka. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu.